A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da bayani wato guda takwas akan mafarkin zaki. Wato halaye guda takwas ko mafarkin zaki dangane da mutane guda takwas. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kafin nan ina ƙara sanar da mu lokutan kira: ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar agogon Najeriya. Idan ka kira ka ji a kashe, to wani uzuri ne yasa ba za a samu daman ɗauka ba, aka kashe wayan. Kuma wannan ba yana nuna lokacin gaba ɗaya tana kashe ba, kaɗan ba mamaki in ka ɗan ba da ƴan mintoci in ka kira zaka samu. Sannan mafarki guda ɗaya dan Allah. Sannan da daddare kuma daga ƙarfe 10 zuwa 12, shima in ka kira ka ji a kashe, to ka iya bari ƴan mintoci ka kira. Idan baka samu ba, to ka bari gobe in ka kira wannan time ɗin dai insha Allahu kana kira zaka same ni. To mafarkin da bawa yake yi, kamar yadda na sha faɗa, shine saƙonni ne daga Allah zuwa ga bayinsa kan a maka bishara ko a maka gargaɗi. Haka ne, imma rasa'il bishara wa imma rasa'il tahdhiriyya. Imma ya zamo saƙo ne na bishara wa imma ya zamo saƙo na gargaɗi. To lallai shi zaki yana ɗauke da saƙonni iri daban-daban, musamman wato a yanayin nan guda takwas da muka faɗa. To amma kafin mu fara faɗar yanayiyikan nan, ku bar mu muji wannan sanarwar. Ga ta wannan sanarwar, a ji ta.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
Sayyadi Abbas Hussaini Sadauki na gayyatar al'ummar musulmi zuwa karatun Maulidin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam a lungun Malam Sadauki Dala Kano, wanda ya saba gabatarwa duk shekara, tare da mai ja masa baki Malam Ma'azi Shita Ahmad.
Wanda za a gabatar kamar haka: Ranar Juma'a 11 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1444, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Oktoba shekarar 2020, lokaci ƙarfe 9 na dare zuwa wayewar gari. Wurin da za a gudanar da maulidin lungun Malam Sadauki da ke kan titin Dala kusa da rijiyar Ɗan Kada. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su a lambar waya kamar haka: 08027747064 ko kuma 08039404107.
Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
Allah ya nuna mana, Allah ya ba mu san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da dawowa. To shi yanayin guda takwas da zan faɗa shine na farko, mafarkin zaki a cikin gida. Ganin zaki a cikin gida kuma kaji baka nutsu ba da ganinsa, to wannan ba'a son haka. Yakan iya ba da labarin kamar wani zai yi rashin lafiya a cikin gidan, ko shi ma'abocin mafarkin kenan. Haka kamar yadda ganin zaki yana kewayawa a gefen gida, wannan ɗazu na ciki nace, wannan kuma a gefen gida yana kewayawa, Alama ce da take nuna akwai wani maƙiyi da yake dakon wato ya samu wata kafa ya cutar. Akwai wani maƙiyi da yake sa ido akan al'amuran gidan, akwai abunda yake so yayi. Ta yiwu so yake ya binne muku wani asiri ma yake so ya faki ido. Amma dai lallai maƙiyi ya sa ido akan me ke kai ya kawo a cikin wannan al'amarin gidan. Hali na ɗaya kenan. Na biyu kuma, zaki ya rarako ka ya biyo ka. To wannan yana nuna maƙiyinka yana ƙoƙarin ya cutar da kai ko ma ya cutar da kai. Saboda haka idan Allah ya sa ka tsere mishi, to wannan yana nuni cewa ka tsere wa magaucinka, wani gagarumin magaucinka ka tsere mishi. Idan ko baka tsere mishi ba, ko ya cije ka ko ya kama ka, to wannan lallai akwai shauran rina a kaba, ana buƙatan ka tashi ka ƙara shiri. Na biyu kenan. Abu na uku shine cin naman zaki. Cin naman zaki wannan ana so alama ce ta samun nasara kan maƙiyi, ko kuma zaka kada wani mutum, wato zaka ci nasara akan wani mutum wanda yake mai tsanani ga ƙarfi, amma zaka ci galaba akan shi, zaka ci nasara. Kenan da ɗan takara ne ko ɗan siyasa yaga yana cin naman zaki, yana nuni zuwa wato cin nasarar sa a zaɓe kenan, zai kada abokin hamayyar sa. To wannan muka ce zaki a gida, zaki ya biyo ka, cin naman zaki. Na huɗu shine baƙin zaki da farin zaki. Baƙin zaki gargaɗi ne, ana nuna maka cewan kayi hankali, ga wasu matsaltsalu nan ko damuwoyi, ana sanar da kai dan ka tashi kayi addu'a Allah ya sauƙaƙa a cikin al'amarin. Shi kuma farin zaki yana nuni a bisa ƙarfi ko kuma hawa matsayi ma, za a maka wani appointment. Farin zaki, yanzu da kana ta fafutuka cewan an kafa gwamnati da ku kuma an ɗauki sunayen ku za a yi muku wani abu, to in kayi mafarkin farin zaki, to wannan yana nuni cewan zaka sami appointment, zaka hau matsayi kenan. Saboda haka wannan farin zaki kenan. Abu na biyar a cikin halaye takwas na mafarkin zaki shine mafarkin zaki ga macen da bata da aure. Macen da bata da aure. To shi zaki a mafarkin macen da bata da aure, to yana nuni a bisa masoyi. Amma idan ya zamo zakin da ta gani ya zo mata a siffa ta lallaɓawa da tausasawa, ba wani tsoro ko razanawa, to wannan zata auri zata wato wani zai kamu da santa wanda yake ma'abocin matsayi da suna da ɗaukaka kuma mai ƙarfi, kuma wanda zai tsaya da bata kariya daga dukkan wani wanda zai kawo mata farmaki. Amma idan ya zo da sura ta faɗa da firgitarwa da shi zakin ya zo wa mace haka, to wannan wato tayi addu'a, domin kamar wani mutum ne wanda zai zo ya wahalar da ita a cikin rayuwa, koda da sunan soyayya ɗin kam, to zai sata a cikin matsaltsalu ne, sai tayi addu'a Allah ya tsare ta daga shi. To sai na biyar, sai na shida shine macen da take da aure. Ita kuma mace wadda take da aure, mafarkin zaki yakan iya nuni a bisa mijinta. Kuma yakan iya nuni samun saɓani ko ƴan matsaltsalu a tare da shi a wannan lokacin da tayi mafarkin. Har ila yau yakan iya nuni cewa ga wasu mutane can suna so su ci mutuncin ta ko su mata rashin mutunci. Saboda haka ko wasu mata haka. Saboda haka in ta gan shi a gida ko a cikin wato ƙarƙashin gado ko a ɗaki haka dai, to shima akwai wani yana nan yana cutar da ita ko wata tana cutar da ita, koda da baki ne.
Cutar baki tana yi da ita, tana ɓata ta. To na bakwai shine macen da take da ciki in tayi mafarkin zaki, to yana nuni cewan ita ma akwai wani maƙiyi da ya sa ta a gaba, ko wata maƙiyarta da ta sa ta a gaba. Amma idan ta ga ɗan zaki a bacci, to wannan yana nuni zata haifi ɗa namiji ne, kuma zai zamo wato sadauki, kuma zai zama yana da wani lamari babba a gaba. Zai iya zama wani sarki ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani abu makamancin wannan. Na takwas na ƙarshe, saurayi yayi mafarki wato na zaki, shima yana nuni cewa zai hau matsayi na rayuwa, ko kuma zai aboci wani mutum wanda zai hau matsayi manya a rayuwa. Amma idan zakin ya zamo cikin kwanciyar hankali ya zo masa, ba wani tashin hankali, to wannan. Amma idan ya kawo masa hari kam, to wannan shima yayi ta kansa, yana da wani maƙiyi da yake wato cutar da shi, sai ya tashi a tsaye. Saboda haka wannan a taƙaice shine dai bayanai guda takwas na wato fassarar mafarkin zaki a wa'innan halaye. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.